أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. A yau muna 12 ga watan Sha'aban, shekara ta hijira tana 1445, wanda ya yi daidai da 22 ga watan uku, shekara ta 2024. Haifan Isa alaihi salatu wassalam in ya inganta. A cikin ci gaba da karatun da muke yi a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Shema Petroleum Kado FCT Abuja, a cikin karatun wannan littafin mai albarka, littafin Akhta'ul Musallin, wato kurakuran masallata ko kurakuran masu yin sallah. Don ba ku manta ba, jiya ko kuma muna cikin maganganun da kurakuran da mutane suke yi na maganganu a cikin sallah da kuma karatun Alkur'ani mai girma, a ciki muke. Mun tsaya a na biyar. Masu bin littafi, za mu tashi a shafi na 52. A shafi na 52 za mu tashi, masu bin littafi. Za mu tashi raf'u sautil mu'azzin littabalig. Raf'u sautil mu'azzin littabalig, a nan za mu tashi na biyar. Wato ɗaga muryan ladan a cikin masallaci wai don ya jiyar da masallatan cikin masallacin. Daga muryar ladan, me hukuncin shi a addinance, a sunnance, me manzon Allah ya koyar, me ya tabbata daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi a game da daga murya na ladan a bayan liman? Malam ya ce wa huwa ikhbarun, abinda ake nufi menene daga murya bayan liman shine wa huwa ikhbarul musallina bi sautil imami wa halihi. Wato su ladanai ko kuma masu ɗaga murya a bayan liman, abinda suka ɗauka cewa wai su suna isar ma masu yin sallah sautin liman da kuma halin da liman yake ciki, shine manufansu. Dalilin da sa suke ɗaga murya kenan a bayan liman. Idan liman ya yi kabbara sai su ɗaga murya, misali sai su yi kabbara bayan shi. To bari mu ji me hukuncin shi a addinance, a sunnance. Malai ce mana wa huwa muntashirun fi mu'zamil masajid, khasatan yawmul juma'a wal a'yad, wala hajata lahu fi wujudil mukabbirat wa wusul sautil imam. Malai ce mana to bari mu ji hukuncin shi a addinance. Yace wannan abun ya yaɗu a cikin masallatai. Wannan abun ya yaɗu a cikin masallatai na za ka ga liman yana sallah sai ka ji wani yana ɗaga murya a bayan shi. A mafi yawancin masallatai ana wannan abun. Ya ce khasatan yawmul juma'a, ba ma kamar ranar juma'a. Za ka ga ladanan da suke bin masallatan juma'a suna wannan abu. Ya ce wal ayad, da kuma filayen idi, na idi dukan da ake yi, misali idin da ake yi karamar sallah ce ko babban sallah wanda ake a shekara sau biyu. Ya ce za ka dunga jin irin waɗannan abubuwan. Sai mala ce to wala hajata lahu fi wujudil mukabbirat. To mutane su sani ba daidai ba ne a yi shi in har akwai mic inda yake isar ma da mutane sautin liman. In har dai liman yana amfani da microphone, duk iya wannan kabbaran, duk abin da yake faɗi duka masallata suna ji, to wannan ba daidai ba ne wani ya ɗaga murya a bayan shi, ba daidai ba ne. In har akwai sautin liman na isar ma da masallatan gurin, to ba daidai ba ne wani ya ɗaga murya a bayan shi wai don ya jiyar da wayansu. Sai malam ya ce na wujudul mukabbirat wa wusulul sautil imam ila musallin. In har dai sautin liman yana isa gurin masu sallah ga baki ɗayansu, Yace to wala yushra'u illa li daruratin, ba a yi. Yace to dalilin da yasa aka shar'anta wannan ma an shar'anta shi da darura ne. In kaga hakan ya faru to sai dai wani lalura wacce ta auku a lokacin da ake yin sallah din. Illa li daruratin kattisa'il masjid, kamar a ce masallacin babban masallaci ne, sannan kuma babu sifiku wanda suke isar da sauti misali a gurin masu sallah a wani gurare. Ya ce wanki za'ul kaharaba, ko kuma kamar yanzu wannan masallacin ana cikin sallah kawai sai a ɗauke wuta. Ana ɗauke wuta to sautin liman ba zai girma mutanen da suke cikin rumfa ba. To kuma a nan yanda ya kamata a yi shi shine, ai ina tunanin duk wanda yake cikin masallacin nan tunda ba faɗi yake da shi sosai ba, ana ga kamar zai iya jin sautin liman in yayi kabbara ya ɗaga murya. To in har dai nan masallacin duka za a iya ji, to yanda ya kamata misali a kasa ladancin misali a kaddara ɗauke wutan, to idan liman yayi kabbara a nan, to wanda yake can baranda farfada can sai a samu mutum ɗaya sai ya yi a can yanda zai girma mutanen da suke cikin rumfa. Sannan kuma ta nan baya ko wanda yake bakin ƙofa ta can baya zai iya yi domin ya girma da mutanen da suke ta can wajen LPG su ma su ji. To amma ba daidai ba ne ka ji wannan yana yi a nan, wannan yana yi a can, wannan yana yi a nan misali da makamancin sa nan, ko da an ɗauke wutan. Wanda ya fara a kaddara an ɗauke wutan ana wannan ana sallah a haka, to wanda ya fara shi yake da lada. In har dai ya fara ɗin, to mutumin da waɗansu malamai suke magana ma mutumin da ya ci ma ya ci gaba da ɗagawa kusa da shi, to in yi wasa shi zai rasa sallar shi. Akwai malaman da suka faɗi haka. Domin a ina ne aka fara samun shi ɗaga murya bayan liman? Inda aka ɗauko abun shi ne daga shi lokacin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzon Allah ya yi rashin lafiya, rashin lafiyan kuma na ajali, kamar inda zo misali a tarihi na ajali, akwai lokacin da sahabbai suka damu, lokacin da rashin lafiya dan sai ya fara tsananta mai, suka yi kusan kwana 3 bai fito ya yi sallah da su ba, suka damu suka shiga cikin damuwa, sai da na Abakar yake ta yin sallah da mutane. To wata rana je ga hankalin sahabbai sun tashi, sai ya ce a ɗauko shi misali haka nan zai ba mutane sallah. To a lokacin da ya zo yake sallah din, to a nan lokacin sai dina Abakar domin a hankali a hankali yake kabbara, saboda rashin lafiya ya jigatar da shi bai iya ɗaga murya yanda za a ji sosai. To a lokacin ya yi kabbara sai sayyidina Abakar sai ya ɗaga murya saboda masallaci duka ji. To nan ne asalin ladanci ɗaga murya bayan liman. To waɗansu malamai suka ce to duk mutumin da ya ɗaga murya ba tare da irin wannan lalura ɗin ba to bai da sallah. Akwai malaman da suka faɗi haka, amma dai bari a cikin samurin inda malam ya yi za mu ji maganar malamai misali a cikin wannan magana ɗin. Shi ne malam ya ce mana kamar yankewan wuta shine na buga misalai a haka da wannan masallacin. Malam ya ce wa illa fala, in har ba wa'annan abubuwan guda biyu ba ne, a ce masallaci yana da girma ko wuta a ɗauke wuta ana cikin sallah, to duk kada wanda ya kuskure ya ɗaga murya bayan liman, kada wanda ya yi, in kana son sallanka ta amsu kada kai. Abinda malam ya faɗa mana kenan. A ce in ba ana ciki ba ne aka ɗauke wuta ko faɗin masallaci ya sa misali akwai waɗanda ba inda ake sallah kuma ba sa jin sautin liman ko kuma speaker ba ta kai musu, to kada ka kuskura in kana son sallah ka ta amsu, kada ka kuskura ka daga murya bayan liman. Sai malam ya ci gaba da cewa wa amma ma narahu min at-tabligh, amma fa mu sani abin da muke gani a masallatai a yanzu wanda ladanai suke yi da wasu masallatai abubuwan da suke yi na ɗaga sauti fi halin wusuli sautin imam, a lokacin da sautin liman yana kai mamu gabaki ɗaya, ya ce fa huwa khata'un, wannan kuskure ne, ba daidai ba ne a addinance. Labudda min tarkihi, dole ne a bar wannan abun a masallatai ana son Allah ya anshi addu'an ko kuma sallan masu yin wannan abubuwan, dole ne a bashi.
In sunna kake bi, koyarwar manzon Allah da karantarwar shi kake bi, to dole ne a bar wannan abu, in ji malam mai littafi kenan. To bari mu ji maganganu su malamai a ƙasa. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyya, Shaykhul Islam Ibn Taymiyya yake cewa wa amma tabalighu khalfal Imam, lalle mutane su sani lalle daga sauti bayan liman min ghairi hajatin, ba tare da lalura ba, fa huwa bid'atun, wannan kirkirarren abu ne a cikin addini, ba addini ba ne, in ji Ibn Taymiyya. Yace gaira mustahabatin bi ittifaqi la'imma, kuma wannan abun ba abun da ake son a ci gaba da yin shi ba ne. Dukkan malaman fiqh sun ittifaqi akan haka. Su Imamu Shafi'i, Ahmad bin Hanbal, Abu Hanifa da menene dan kusan masabobin da ya gabaki da yawa, Imamu Malik, yawa Imamu Malik shine ban kawo ba. Sun ittifaki akan cewa lalle lalle dole ne mutane su bar wannan abu. Sun ittifaki akan haka. Babu wanda ya ce a dinga ɗaga murya bayan liman. Ya ce wa qala wala raiba anna tabligha li ghairi hajatin bid'atun. Shi ma sai ya ce mutane su sani babu shakka, babu wani kada ma kai kokonto ko kai wani shakku a ciki, lalle ɗaga murya bayan liman wannan kirkirarren abu ne, bid'a ce, ba addini ba ne, ba addini ba ne. Li ghairi hajatin, ba tare da lalura ba, kamar lalura nan da muka ambato a baya. Wa man itaqada qurbatin mutlaqan fala raiba annahu imma jahilun wa imma mu'anidun. Ibn Taymiyya ya ce kuma duk mutumin da ya sanya a cikin zuciyar shi wai ai dole sai an ɗaga sauti ko kuma sai liman ai ladan ya dunga yin kabbara yana ɗaga muryan shi bayan liman, ya sanya a cikin zuciyar shi wai wannan abu wai ibada ce, in yayi zai samu lada, babu shakka a ciki. Yace to fala raiba, ya ce shi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa to babu shakka ne wannan tunanin, la raiba, babu shakka annahu imma jahilun, ko dai shi ya kasance shi jahili ne, bai san komai a cikin addinin shi ba, babu abin da ya sani cikin addinin shi, wanda ya sanya wannan abun a cikin zuciyar shi akan cewa dole ne in dai ana sallah dole a samu wani ya daga sauti bayan liman, ya ce to wannan in ma ya kasance jahili ne, bai san komai, bai da ilimi komai cikin addinin shi, wa in ma mu'anidun, ko kuma mutumin da yake bin son zuciyar shi, wanda yake bin son zuciyar shi yana kuma takalidi da abin da ya tashi ga ana yi a anguwansu ko a garinsu, yana kwaikwayon abin da ya tashi ga kakannin shi suke yi a anguwansu. To mu ji abin da kalmar da Ibn Taymiyyah ya faɗi a nan misali, duk mutumin da aka ga yana ɗaga sauti a bayan liman, ko dai ya kasance jahili ne, bai da ilimin addini haƙiƙanin ilimi, ko kuma a'a shi ɗan ƙungiya ne, ko kuma shi mai kawai kwaikwayon abin da ya tashi ga ana aikatawa ne a gidansu ko kuma a masallacinsu. Cikin waɗannan abubuwan guda uku za a iya samun wannan. Amma mai ilimin addini wanda kuma bai bin son zuciya, to ba za a same shi yana ɗaga sauti bayan liman, in ji Sheikhul Islam. Sai ya ce wa illa fa jami'ul ulama min al tawa'if. Ya ce wannan maganan duka malamai ne, haka malamai suka tafi, malaman addini masu ilimi kuma wayanda suke bin sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kusan duka haka suka tafi akan wannan maganan da ya faɗi. Su suka faɗi wannan maganan. Ya ce ƙwalu suke cewa wala yajharu bi shay'in illa ay yakuna imaman. Ya ce malamai sun ce mutane su sani ba a yadda wani ya dinga bayyana wani abu a cikin sallah ba sai dai liman kawai. Shi kaɗai aka yarda lokacin da zai yi kabbaran harama yayi da ƙarfi kowa yana ji, in zai yi kabbara yayi da ƙarfi kowa yana ji, in yana karatun Qur'ani inda ake bayyanawa ya karanta da ƙarfi kowa yana ji. Liman kawai aka yarda yayi wannan.
Yace wa man asarra ala i'tiqadi annahu qurbatun, ya ce to mutane su sani, in ƙasa ce wacce take aiki da addinin musulunci, duk mutumin da ya sanya ma zuciyar shi cewa wai wannan cewa yin ladanci a bayan liman ko ɗaga murya a bayan liman wai ai ibada ce, in ka yi shi zaka samu lada gurin Allah, ya ce fa innahu yu'jaru, za a tsoratar da shi, a zaunar da shi, a koyar da shi, a ce mai wannan abun bashi a cikin addini, ya daina wannan abu. Za a koyar da shi ala zalika, akan hakan, ko kuma za a hukunta shi. In aka zo na aka koyar da shi, aka nuna mai wannan abun ba daidai ba ne, aka kawo mai hujjoji ga yanda manzon Allah ya sallan shi, ga yanda ya koyar, in ya ki amincewa, ya ki dainawa a cikin masallacin, ya ce to za a hukunta shi. Ya kamata kwamiti masallaci, misali in masallaci ne na anguwa, to kwamiti su dakatar da shi kuma su hukunta shi. In masallacin gwamnati ne, ya kamata gwamnati ta dakatar da shi, ita ma ta hukunta shi. In ji Shekul Islam abin da ya faɗi kenan. Ya ce saboda mai za a hukunta shi? Saboda limukhalafatil ijma, saboda ya saba ma ijma'in malaman duniya, abin da suka tafi a kai, ya saba ma wannan abu, ya saba ma malamai na gari, ya saba ma manzon Allah da sahabbansa da tabi'ai, ya saba musu. Saboda haka dole za a dakatar da shi, in ya ƙi bari a hukunta shi. Abinda mala ya faɗi kenan. Sai mala ya ci gaba da faɗi, wa tukusar mafasiduhu idza kana jama'atan. Yace ba ma wannan ba, in har dai ana yi kamar a kaddara wuta, a ɗauke wuta misali lokacin da ake sallah ɗin, inda ya kamata ma a yi, to idan mutane da yawa za su dinga yi, to ɓarnan abun zai yi yawa. Misali za ka ga suna yin shi, misali za ka ga zai koma kamar wani abun nan kawai, menene abun nan, za ka ji abun babu tsari. In dai wani zai yi a nan, wani ya yi a nan, wani ya yi a nan, misali za ka ji abun bai da tsari da makamancin sa nan. Kuma ɓarnan shi ya fi gyaran shi, ko da an samu laluran da za a yi. Abin da mala ya faɗi kenan. Wa qala Sheikh Aliyu Mahfuz ma maktasarahu. Wannan Sheikh Aliyu Mahfuz shi kuma yake faɗi a cikin abin da ya yi sumuri ya taƙaito, ya ce wa amma tabalik, mutane su sani lalle ɗaga murya a bayan liman wanda ladanai suke yi, allazi amalu li ajalihi dakka majmu'atun fa huwa ghairu mashru'ati bi hadhihi siffa. Yace mutane su sani abin da ma mutane suke yi, misali ko da kamar masallacin juma'a ne ko masallacin idi inda ake da abin nan haka, ka ji mutane da yawa suna ta yin ladanci, misali suna ɗaga murya, wasu suna isar ma da sauran mutane a guri ɗaya. Ya ce wannan abun ba haka ba ne, ba daidai ba ne, ba haka ma aka ce a yi ba, in har ma dai lalura ta kasance ta ce a yi, ba haka ake yi ba. Abin da ake misali ka ji mutane da yawa suna yi a lokaci da wannan kuskure ne da irin wannan sifa ɗin. Ya ce bal huwa min albidai, wannan ma yana daga cikin ƙirƙirarrun abubuwa a cikin addini, ba daidai ba ne. Allati addat ila mafasid, wacce take jawuwa ko kuma take kawo barna da yawa in har dai ana yi. In har dai ana yi, misali zaka samu akwai barna da yawa akan hakan. Yace fa kaifa ya amalu lahu dakkan la siyama min malil waqafi. Yace ta yaya za a samu mutane misali abin nan, ko kuma a naɗa wani ya ci gaba da yin irin wannan aikin misali, ko a ce ma kamar wanda gwamnati take biya ko abin nan misali a cikin dukiyan baitul mali, a ce a ɗauko mutumin da zai zo ya ci gaba da yin abin da ya saba ma sunna, ba daidai ba ne. Yanzu kaga yana magana menene, kamar yanzu misali kila irin masallatan da gwamnati take ginawa, misali ta ɗauko liman da ladan, kuma a samu ladanin da yake irin wannan abu misali a cikin masallacin, a ce kaga ba daidai ba ne a ɗauko dukiyan gwamnati a kashe ta kuma a wajen saba ma koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in ji malam. Sai malam ya ce wannan maganan za a same shi a cikin Al-ibda. Sai wa fi siratul halbiya, a cikin littafin siratul halbiya, ittafaqa al-a'imma, mala yake cewa lallai malaman fiqh sun ittifaqi ala anna tabligh, lalle ladancin da ladanai suke yi na daga sauti bayan liman hina izin, a wannan lokacin, bid'atun makaruhatun, kirkirarren abu ne kuma ba a san shi a addini, kuskure ne. Wa inda alhaja ilaihi mustahabbatun, amma in har ya kama dole da lalura, to kuma ana son a yi hakan, ana son a yi hakan in ya kama dole da lalura. Kamar misalin da muka buga a baya, ana cikin sallah a zo a ɗauke wuta, to dole ne a samu wanda zai ɗaga sauti a can domin isar ma da wanda suke cikin jimfa. To wanda ya yi wannan a wannan lokacin, in ya yi bai yi laifi ba. In aka ɗauke wuta misali, kai don ka isar ma wanda suke da nisa, ba kai laifi ba. To amma in ba haka ba ne, to mala ya ce kuskure ne, ba a son a yi shi a cikin sallah, kuskure ne. Wannan shi ne magana akan mene? Akan maganar ladanci. Akan maganar ladanci. Mala Aliyu, masallacinku na garinku can ana ladanci ko sun daina ladanci?
Ana yi, amma wanda ya amfani da shi liman baya riƙe microphone, shi ne ladan liman ya isar, shi ladan shi ne amfani da
Makirfan ya abin nan, to shi ma kuskure ne. Shi ma kuskure ne. Liman shi ya kamata ya riƙe makirfan ɗin a cika ba da wannan abin nan. Allah ya sa mu dace. Kwana biyu ma ya daina zuwa aiko, kwana biyu na rabu da jin shi gaskiya.
Wani gwamnati ba wanda yake zuwa daga environment ba, kuma ba wani ke sa shi Allahu akbar wani mutum gaba ba gida ba mutum shiga mutane sun bi.
Na'am.
A ko.
Na'am. Wato wannan maganan akwai abin da ake son a nuna ma jama'a ko da wani lokaci. A yanzu a nan Saudiyan a yanzu za ka ga a ɗakin Ka'aba ana ɗawafi. Ni Allah bai sa na yi aikin hajji ba, amma waɗanda suka je aikin hajji sun ce ana ɗawafi za ka iya samun balarabe ya koma gefe misali ya kunna sigari yana sha. A nan ana ɗawafi a nan ɗakin Ka'aba da za ka samu wannan. Wannan manya-manyan hotel ɗin nan misali a yanzu wanda suke kewaye da ɗakin Ka'aba ɗin a yanzu, akwai manya-manyan mutane kamar ne za a ce misali ɗan secret call misali, ko na duniya ko na wani abu misali. Wani bokan shi zai bashi wani abu, sai ya je a wannan jikin hotel ɗin da yake misali jikin Ka'aba ɗin, a nan zai biya ma misali ko budurwan shi ko kuma wannan menene wanda yake wannan wanda suke auren jinsi ɗin nan misali, a nan zai je misali yi luwaɗi misali da wani misali a nan gurin da makamancin su haka nan. Akwai abin da sa na bugo misali da wannan domin na fahimtar da mutane wani abu misali da makamancin su haka nan. To wannan abubuwan tun da Saudiya muke koyi da ta misali, tun da ana yi a Saudiya can, wancan halal ne? Ba halal ba ne, haramun ne, ba daidai ba ne. To Saudiya akwai abubuwan da suke yi da yawa, duk da yake da su ake koyi da makamancin su haka nan gaba kiɗa. Akwai abubuwan da suke yi da yawa abin da ya saba ma addini. To kai
Akwai kyamara a harami, duk inda mutum yake yana da kodin.
Yana yi, amma kuma banda wa'annan ɗakunan hotel ɗin da aka samu misali mutane suke ɗauka. Wa'annan abin nan ɗin kowanne akwai sirrin abubuwan da suke yi. Abin da ya sa na buga wannan dai misali da wannan, ka fahimta, ba komai kamar yanzu misali ƙarin bayani a yanzu. A Saudiya yanzu misali za ka ga wani duk shekara akwai wanda yake biyan ma wani don ya je kawai ya dunga yin sata a can. Ya dunga yanke ma mutane aljihu yana kwasan daloli da makamancin saka nan gaba ki. Kuma za a biya mai sponsoring ɗin shi, a biya mai jirgi, shi abin da kawai zai kai shi a gurin. To babu abin da ba a yi misali a can. To a taƙaice da abin da yake son na faɗi misali, Duk abin da aka ga Saudiya take yi misali a can, to ba dole ba ne kasance wannan abun wani abu koyarwar manzon Allah ne. Akwai kurakurai a ciki da yawa. Wannan tabligh din ni ban taɓa zuwa ba, amma yanda masu faɗi suka faɗi kamar masallacin manzon Allah ba a yi, amma kuma shi na harami ne nake ga shi ake yi, wanda suke kallon satellite kamar nake gani shine abin nan na harami ne ake yi, ake ɗagawa ko na Kaba ne ake ɗagawa, akwai inda ake ɗagawa, ɗaya ana ɗagawa, ɗaya ba a ɗagawa. To ni har yanzu ban mun amince, amma in Allah da zan je na ƙara cikakken bincike akan wannan maganan sati ne zuwa in Allah ya kawo mu zan yi cikakken bayani akan shi, akan dalilin da ya sa su haramin menene suke wannan ladancin, me dalilin. To amma a sunnance ba daidai ba ne da inganta ba, ba daidai ba ne a sunnance. Za mu zo gurin tambayoyi, bari mu samu dama abun nan in dai ba sauri kake ba. Okay, now.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina da dalili ba na wato akan a unguwar mu wannan kan wannan masallaci na magariba.
Na'am.
Kafin wani a kira kamar da wani abin da ke da 6:43.
Na'am.
To akwai wasu yara kamar misalin da ya shafi da masallaci kamar wutar ne da masallaci. Muna taruwa da yawa, amma za mu kira sallah har tsakanin masallaci. In an musu magana su za ku yi musu dare ta gare ya iyaye da wannan ne kawai wannan hujja tana kyau ko ba ta da.
Wannan malam kuskure ne, abin da ake sa kautar da mutane a ciki kenan. Allah ya ce wa abin nan a bakin Annabi Yusuf, kul inna hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Malamai suka fassara wannan ayan, suka ce ma'anan maganar misali ala basiratin cewa manzon Allah yana yin kira da malaman da sahabban da suka bi shi akan wannan hanya din, akan basira, akan ilimi. An fahimta? Ana son mutum yayi bauta akan ilimi ne. In ka ɗauko fassarar suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Wannan ayoyin nan misali ta ƙarshe ghairil maghdubi alaihim, Allah yake abun nan misali abun nan duk lokacin muna addu'a ne Allah ya shirar da mu hanyar mutane na gari wanda Allah ya musu ni'ima, ghairil maghdubi ba waɗanda Allah ya fushi da su ba, wala dhalina amin kuma ba batattu ba. Fassarar wannan ayan malamai suka ce waɗanda Allah ya fushi da su shine Yahudawa, wannan Israel ɗin nan bani Isra'il su ne Allah ya fushi da su, Allah ya tsine musu. Dalilin yasa Allah ya tsine musu, su malamai ne amma kuma ba sa aiki da ilimin su, shi yasa Allah ya tsine musu. Kuma duk abin da suka yi Allah baya so, Allah ya riga ya tsine musu misali baya karɓan abubuwan da suke yi. Saboda me? Suna da ilimi amma ba sa aiki da ilimin su. Wala dalina amin kuma ba hanyar batattu ba. Su waye ne batattu? Kiristoci wanda suke bin addinin Annabi Isa su ne kiristoci. Wala dali su kuma me yasa aka jingina musu bata? Jahilai ne, ba su da ilimi, suna bauta ma Allah a bisa jahilci. To duka wayannan mutanen guda biyu Allah ya tsine musu, da malamin da mutumin da ya sani ya take sani, da wanda kuma yake bauta akan jahilci, duka ba hujja ba ne a gurin Allah madaukakin sarki. Kafin nan muhallin shahid abin da sa na ɗauko wannan magana shine wayannan mutanen ba daidai ba ne, ba hujja ba ne akan cewa misali su ba yanzu za a koya musu sallah ba, kila kafin a haife ka ma suna sallah. To amma suna sallan akan ilimi ne suke yi ko kuma suna yi a yanda suka samu kakanninsu suke wannan sallah din ne. To duk wanda ya yi wannan sallah ka karanta musu hadisul musii salatahu, mutumin da ya zo ya yi sallah wanda manzon Allah ya ce mai ka koma ka je ka yi sallah, ba ka yi sallah ba, sai da ya haka sau uku, sai na uku sai cima manzon Allah yana rantsuwa da wanda ya aiko manzon Allah da gaskiya ba zai taɓa iya yin sallah misali sai da haka ba. Malamai suka ce sallan shi yanda ya yi ta da kyau yanda mutane suke yi haka yi sallan shi, to amma ya yi ta bisa jahilci ne. To sai kuma manzon Allah ba ya gama koya mai sallah, a wata ruwaya sai aka ce manzon Allah sai ya ce da ya mutu yana irin wannan sallan, ya yi kuma shekara 40 yana wannan sallah ɗin. Manzon Allah ce to da ya mutu yana irin wannan sallan da ya yi mutuwan jahiliya, da ya mutu a cikin kafirci.
Domin sallan shi ko dai Allah bai karɓa ba. Shekara 40 ya irin wannan bautan, misali yana irin wannan bautan, saboda yana wannan bautan ba ilimi.
Ba yi.
An fahimta? To me yasa mai ahadari ya kawo mana wannan maganar misali a farko farko, wala yahillu lahu ay yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fihi. Baya halasta ga baligi ya aikata wani aiki sai ya san hukuncin Allah akan shi. Mun fahimci wannan magana? Wannan kenan.
Sannan kamar irin rana sun da Allah ya sa a yi amma wasu za su ga su malam mutum da zai zo masallacin ba, amma sai ka ga su malam da suka karatu duka na tashi, amma za ka ga mutum ya zo ya hau doki a zaune Allah kai Allah kai mutane.
Amin.
Shin wannan yana da ko bai da kyau?
Shi ma bai da kyau, manzo Allah ya hana. In kana son ka zo ne a sahun gaba, kai ƙoƙari ka zo tun da wuri. Manzo Allah ya hana. Menene abun nan baka zo da wuri ba, ka zo latti, ka zo ka dinga tsallake mutane misali kai don ka ga wani guri a gaba ko wani abu na manzo Allah ya hana. Ya hana wannan, bai da kyau. Duk mutumin da yayi wannan yana iya sawa mutum ma ya rasa sallar juma'a shi. Shine maganar gaskiya. In kana son gaba, kai ƙoƙari ka zo da wuri. In ka zo inda ka ga sahu ya tsaya misali da makamancin saukanin, ka zauna a gurin, kada ka taɓa wani ka cutar da shi, kai ma ka zo ka ɗauki zunubi. Allah ya sa mu dace.
Na kamar ana huɗu ba an ce ba a so a yi magana amma wasu za ka ni ganin suna cikin masallaci wani ana huɗu ma cikin shugaba ne, wani kuma sai su ji an tsaya.
Na'am. Duka jahilci ne malam, ba daidai ba ne, duka jahilci ne. Allah ya ba mu ikon karatu kuma da aiki da karatun da gyara. Duka jahilci ne. Allah ya sa mu dace. Yawa. Mutane a yi haƙuri, muna cikin karatu, abubuwa ne duk da yake dai abu ne yana tafiya ne. Wannan shine. Sai gaba ta gaba daga cikin kurakuran da mutane suke yi, abu na shida, tarku du'aul istiftah. Tarku du'aul istiftah, barin addu'an buɗe sallah da shi. Barin addu'an buɗe sallah. Yace wa hadha qat'un yaqau fihi kathirun minal musallin. Wannan yana daga cikin manya-manyan kurakuran da masu sallah suke yi, su fara sallah ba tare da addu'an buɗe sallah ba. Wala yaf'aluhu illa qalilun. Kuma ba kowa yake yin shi ba sai mutane ‘yan kaɗan, da limaman da wanda ake limanta, sai mutane ‘yan kaɗan suke addu'a wal istifta, addu'an buɗe sallah ko kuma mabuɗin sallah. Mala ya ce wa kana Nabi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya kasance ya ƙulu, ya kasance yana cewa in zai fara sallah bayan kabbaran harama ake wannan addu'a din. Bayan an yi kabbaran harama sai manzo Allah ya ce Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib. Allahumma ghassilni min khataayaya bil ma'i was salji wal barad. Allahumma naqqini min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa al-thawb al-abyad min ad-danas. Har zuwa ƙarshe addu'o'in suna da yawa, amma wannan manzo Allah yana daga cikin addu'o'in da manzo Allah yake yi. Abinda manzo Allah ya yake faɗi kenan bayan yayi kabbaran harama ake wannan addu'a din. Idan ba ku manta ba a baya mun yi magana sosai akan ana yin ikama, za ku ga wa'insu suna ɗaga hannu a wannan lokacin. Ana gama ikama sai ka ga mutum ya ɗaga hannu yana addu'a. To shi ma kuskure ne, ba a yi. Tsakanin ikama ta da ikama da kabbaran harama ba a yin komai, ba addu'a, ba a faɗin komai a wannan gurin. A inda aka ce a yi addu'a shine idan ladan ya kira sallah, tsakanin kiran sallah da iqama ana ake son mutum ya ɗaga hannu ya yi addu'a. Shine manzo Allah ya ce duk mutumin da ya yi addu'a a wannan lokacin addu'an karɓaɓɓiya ce, yana daga cikin lokutan da ake karɓan addu'a. Amma lokacin da aka zo yin iqama, ana gama iqama, manzon Allah shiru yake, kowa ma shiru yake yi, ka jira kabbaran liman. Shi ma liman ko lokacin da aka gama wannan abu nan babu abin da zai ce, sai dai bayan ya gama ce ma mutane a daidaita sahu misali, bayan ya gama daidaita sahu zai juya ne ya kabbaran harama. To bayan ya kabbaran harama sai ya karanta wannan addu'a din, Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib. Ya Allah, ka nisantar da ni tsakanina da zunuban da kurakuran da nake tsakanina da kai, kamar yadda ka nisantar tsakanin gabashin duniya da yammaci.
والمغرب.
Gabashin duniya da yammaci, kamar da ka nisantar da tsakanin gabashi da inda rana take fitowa da inda take fadawa, ka nisantar da ni da kurakuran da na yi tsakanina da kai, ka nisantar da ni da su kamar haka. Shine fasaran shi addu'a din. Allahumma ghassilni min khataayaya bil ma'i was salji wal barad. Ya Allah, ka wanke mun kurakurai na wanda na yi tsakanina, zunuban da na maka, ka wanke mun su da ruwa, kamar da ruwa misali a ce fiye wata haka, wasalji da kuma kankara, wal barad da kuma wani abun da zai iya sanyaya mu misali, abun da zai iya sanya mu, zai iya sanyaya mu zunuban misali, abun da zai kwashe mun zunuban. Allah ka wanke ni misali, kamar dai mutum yana fatan ne Allah ya wanke shi ya koma fari kal, bai da wani zunubi tsakanin shi da Allah. Shine wannan. Sai Allahumma naqqini min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa thawb al-abyad min ad-danas. Ya Allah, ka tsarkake ni kamar yanda kake tsarkake farin tufafi daga datti. Farin kaya in aka samu menene aka wanke shi wanki mai kyau misali, za ka ga har wani kyalkyali yake misali da makamancin su haka nan. To kana roƙon Allah, Allah ya nisantar da kai tsakaninka da zunubanka kamar yadda Allah ya nisantar gabashi da arewaci da yammaci. Kana roƙon Allah ya wanke ka da zunubanka kamar yadda Allah kuma ya wanke ka da ruwa da kankara da duk wani abin da Allah zai iya wanke zunubanka da shi. Kuma kana roƙon Allah ya wanke zunubanka kamar yadda ake wanke farin tufafi, aka wanke shi inda zai koma ya koma kalkal, Allah ya maida ka haka. Addu'an da mutum yake yi kenan. Wannan yana daga cikin addu'o'in da manzon Allah yake yi a cikin fara sallan shi. To malai ce yana daga cikin manyan-manyan kurakuran da mutane suke yi, barin wannan addu'ar mutane ba sa yi ta. Sannan sai malai ce mana wa adiyatu istiftat kasiran, mutane su sani wannan addu'an ba ita kaɗai manzo Allah yake yi ba, za ku iya ku je ku ƙara binciko sauran, amma addu'o'in suna da yawa. Wanzur Zadul Ma'ad, ka duba littafin da ake ce mai Zadul Ma'ad wa sifatu salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, da siffofin sallan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda malamai suka rubuta. Za ka iya duba wannan kana son ka samu ƙarin bayani akan wannan magana. To mun ji daga cikin kurakuran da mutane suke yi. Shi yasa za ku ji wani lokaci ko da sallan da ake yi a bayyane ne, bayan liman ya yi kabbara za ku ji ya yi shiru. Wani har ya yi tunani ma kamar kila ya manta ne, kila abin nan ba abin nan ko ya fara karatu ne a sirce. To abin da liman yake faɗi kenan. Wannan addu'a ita ce yake yi, ita ma ana yin ta a sirce ne, ba a yin ta a bayyane.
Ina tambaya.
To tambayin ko za a ba su, bari mu samu matsaya, in muka samu sai a yi tambayin sai haɗa su gaba ki insha Allah. Sai kuskure na bakwai daga cikin kurakuran da masallata suke yi, abu na bakwai akwai tarkul isti'aza wal basmala. Tarkul isti'aza wal basmala, barin faɗin a'udhu billahi minash shaitanir rajim, yin isti'aza da kuma yin bismillah lokacin da za a fara sallah. Lokacin da za a fara sallah yana daga cikin kurakuran da mutane suke yi. Mala ya ce mana kanan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya kasance ba'da qira'ati du'a'ul istiftahi yasta'izu billahi. Bayan yayi wannan addu'an da muka wuce a baya, addu'an buɗe sallah, in ya gama addu'an to yasta'izu billahi, sai ya nemi tsarin Allah da shaiɗan domin shaiɗan ya nisance shi. Shine sai ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ko kuma ya karanta ɗayan a'udhu billahi abin nan ɗin min khamsi menene wa nafsi wa abin nan ɗin shi, ko mu ce ya karanta wancan. Ya ce manzo Allah yana ce fa yaqulu, yana ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamsihi wa nafthihi wa nafsi. Sai ya karanta wannan, ya ce ina neman tsarin Allah daga shaiɗan wanda yake jefaffe ko kuma korarre daga rahaman Ubangiji, min hamsi daga kanshi shi shaiɗan ɗin, wa nafsihi da kuma girman kan shaiɗan ɗin misali, Wa nafsihi, da kuma sharrin shi shaidan din, yana neman wannan abin nan, yana neman tsari daga gare shi. Wa kana ahyanan, kuma wani lokaci yazidu fihi fa yaqulu a'udhu billahi samiil alim min ash-shaytanir rajim, ko kuma manzon Allah ya ce a'udhu billahi samiil alim, ina neman tsarin Allah as-sami mai cikakken ji, ba irin jin halittun shi ba, al-alim kuma mai cikakken ilimi, mai cikakken sani, min ash-shaytanir rajim, ga shaitan wanda yake korere daga rahaman Ubangiji. Thumma yaqra'u Bismillahir rahmanir rahim wala yajharu biha, sannan sai manzo Allah sai ya ce Bismillahir rahmanir rahim wala yajharu biha, kuma ba zai bayyana ta ba, ba zai bayyana wa'annan da isti'aza da addu'an buɗe sallah da shi isti'aza din da basmalan manzo Allah baya bayyana su, yana karanta su a sirce ne. An fahimta? Shi yasa za ka ga wani lokaci za ka ga liman ya ɗan daɗe misali, bayan ya gama wannan addu'ar istifta ɗin sai ya karanta wannan isti'aza ɗin, sannan kuma sai basmala, sai ya fara karatun Qur'ani. To amma a ƙarƙashin wannan akan basmala, karatun istifta na buɗe sallah da isti'aza kada shi ba a bayyana shi, asirce ake yi. Mun fahimci wannan maganan? Amma ita kuma basmala in har dai za ka yi sallah da riwayatu Hafsu an Asim, abin da ya fi inganta ka bayyana basmalan. Ka bayyana mene? Basmalan. In dai za ka yi karatu da riwayatu Hafsu an Asim. Muna da ƙira'o'i guda 10, ruwayoyi guda 20 mutawatira. Kowace ruwaya ka karanta ƙur'ani da shi, to kana da lada. Kana da lada. Kamar a yanzu ruwayatu Hafsu an Asim shi ya saka basmala tana cikin suratul Fatiha. Duka malamai sun ittifaki Fatiha tana da ayoyi guda nawa? Guda 7. Suna da ayoyi guda nawa? Guda 7. To inda suka samu saɓani, bismillah tana cikin suratul Fatiha ne ko tana wajen Fatiha? Wayansu malamai suka ce bismillah ba ta cikin suratul Fatiha, a wayansu ƙira'o'in kenan. A wata ƙira'a kuma bismillah tana cikin suratul Fatiha. To shine malamai suka ce magana mafi inganci wacce tafi tabbata, ƙira'an da za ka yi sallah da shi in sun nuna cewa bismillah yana cikin suratul Fatiha, to za ka iya bayyana bismillah ba matsala. In kuma ƙira'an da za ka yi sallah da shi in sun nuna cewa bismillah baya cikin suratul Fatiha, kamar Warshu an Nafi, Warshu kamar yadda karatun allon nan da ake yi misali, su suna karatu da Warshu ne ba Hafsu ba. To shi Warshu bai yi kirgen bismillah cikin suratul Fatiha ba, shi inda ya raba can inda abin nan ayan ƙarshe ta cikin suratul Fatiha ita ya raba biyu. Bayan ka fara alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim, nan yasa shine aya ta shida, shine aya ta shida. Sai alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin am shine aya ta bakwai. To shi kuma Hafsu in ka duba daga wannan ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin am har shi yayi. A nan gurin da kawai sai ya sa jimun alaman zaka iya tsayuwa a gurin, amma dai aya ɗaya ne shi. Mun fahimci wannan magana? Wannan ita ce ingantaccen magana akan wannan karatun basmala in zaka yi sallah. Shine maganan da malamai suka ce ita ce magana mafi inganci wacce ta fi daidai. Allah ya ƙara ganar da mu. Lokacin kiran sallah ya ko da saura? Lokaci ya yi ko? Bari mu tsaya nan sai mu tashi na takwas in Allah ya kai mu sati mai zuwa insha Allah. Akwai maganganu da yawa fa a nan gurin, a wannan abu an kai fa har kusan na 20 akan abubuwan da mutane su kurakuran da mutane suke yi a cikin maganganun da suke faɗi misali a cikin sallah. Gurin nan yana da matuƙar muhimmanci sosai, shi yasa nake yawan ba mu shawara. Ya kamata abin nan tun daga shi na akwai audio, akwai menene bidiyo, abin nan mutane su je su abin nan ko iyalansu abin nan su ji wannan maganganu, yana da muhimmanci sosai. Muna fatan Allah ya sa mu dace, abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, Abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, Allah ya wuce mana gaba. Insha za a yi tambaya, bari a kira sallah sai a yi gaba insha Allah.
Ina daidai da kake ba mu bayani du'a istiftahu salat wal isti'as.
Na'am. Na'am.
To, ana idan da za a yi jarabawa cewa za a yi screening a sabo, sai ka gani yawancin masallata a cikin 100% da kyar za a samu 10-15% da suka san meye ma du'a yake. Saboda haka ina so ka ƙara bayani akan wajibcin ilimi a kanmu, saboda idan muka koma ga Allah, tun da ga bayani da yawa cikin Qur'ani, a neman ilimi, a neman ilimi, to amma waɗansu ba su damu da ilimi na Muhammadiyya nan ba, sai da ilimi na harkar duniya.
Dan ɗauko mu wani Qur'ani a can.
Wanda yake ci gaba da sallarsa
Ɗauko mu ɗaya Qur'ani a can.
bai sani ba, bai iya ba, ina fata ka gane.
Na'am.
Kuma wanda ya muna na sallansa sai ya yi sallama wajen manzala, manzala ya ce ka koma ba kai sallah ba, sai da ya kasu uku.
Na'am.
Manzala yake cewa da ya mutu akan haka da sallan shi ba ta samu shiga ba.
Na'am.
Ko ba ka yi bayani ba?
Na'am.
Saboda haka a zamanin namun nan yanzu, shin ilimin nan na sallan nan wajibi ne, dole ne ka je wajen malami ya koya ma mutum yadda ake sallah, ko kuwa dai sai dai nauyi nauyi jefa jefa na wazi? Abin da nake so ka ƙara mana bayani.
So wannan bayanan da ya kamar dai duka dai abun nan dai maimaici ne. Dole ne haka in kana son kan ka je ka samu abun nan kai ai sallan ka wacce take karɓaɓɓiya a gurin Allah madaukakin sarki, ba dole ne ka je ka nemi ilimin ta ba. Tunda dai shi Allah baya karɓan, malamai sun ce abun nan ba kafa hujja da jahilci. A ranar tashin alƙiyama gurin Allah sai share kan ibadu misali da makamancin su haka nan gaba ki. Shi yasa duk tambayan da Allah zai mana a ranar tashin kiyama sai dai Allah ya ba. Malamai suna faɗi misali babu wanda ke da adalci kamar Allah fa. Allah ne zai maka jarabawa a ranar tashin kiyama ko kuma in ka shiga kabari, amma duka satan ansan duka an baka, duka an baka satan ansan. Abinda za a tambaye ka a kabari gashi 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 gashi. To me ya rage maka? Sai dai ka je ka karanta ka san wannan abu misali domin fatan cin wannan tambayan da za a maka misali a cikin kabari. Wannan shine. Allah ya sa mu dace. Dole ne mu je mu nemi ilimin bautan Allah misali in muna son samun tsira a gaban Allah ranar tashin alƙiyama. Dole ne mu koma gaban malamai. Ko ni wallahi bari na fito da wata magana nan gurin, ayi haƙuri. Wallahi ba duk wannan nauyin da aka ɗora mana a nan gurin ba. Waɗanda suka sani a inda na yi karatu misali a Kaduna da makamancin su haka nan, kowace rana akwai masallacin da nake ɗaukan karatu misali akan wani malamin da yake karatu akan wani littafi. Yanzu zuwan mu makaranta can Sudan a yanzu ban mantawa shekaran farko da muka je. Mun je kafin mu je an riga an rufe registration. To a cikin azumi akwai wani malami Sheikh Abubakar Saminaka, Allah ya saka mai da alkhairi. Dokta ne da makamancin su haka nan gaba kiɗa. A Ramadan ɗin farkon sai da muka yi littattafai bango zuwa bango, nake ga mun littattafai sun kai 30 a hannun shi. Da safe idan muka je gidan shi tun baya sallan asubahi, ana yin sallan asubahi za mu je gidan shi, ba za mu bar gidan shi ba sai ƙarfe 10 na dare. Wannan maganan da nake faɗi, ɗaliban da muka yi wannan karatun daga ciki akwai Hussaini Shaka Bakar Giro, a yanzu yaron shi misali babban yaron shi namiji yana ciki. Akwai shi wannan maganan, wa'insu duk za su ga wannan magana, wanda muka yi wannan karatukan da su za su san da wannan abun nan. Zai wuni karatu ne ake misali da makamancin saukan. Abin da yasa na buga misali da wannan misali, amma nan da aka dan tsora mana yanzu a nan misali, shi yasa ga baki dan mutum sai ya dawo sai ya donkofe, ba ma bibiyan menene inda ake karatutuka da makamancin saukan nan gaba. Kuma ni abun yana damuna, ba maganan wasa ba. Dole ne misali abun na ba abin da muka sani a yanzu din misali, domin shi ilimi yanda yake, dan abin da ka sani ba za ka san kai jahili ba ne sai kana ci gaba da nema shi, sannan za ka gane kai jahili ne.
Amma in baka ci gaba sai ke tunanin kai wani abu ne. Babu abin da muka sani wallahi. Yanzu duba yanzu misali akan yanzu misali na buga muku misali akan yin basmala da isti'aza da makamancin sa kana. Kun ga yanzu Qur'anai ne guda uku yanzu a gabana nan. Wannan Qur'ani idan muka duba a yanzu, wannan riwaya ce Hafsu an Asim ne. Duk Qur'anin da ka ɗauko a cikin nan a yanzu, banda waɗannan da na shigo fito da su daga ofis, in ka duba zaka ga Bismillahir rahmanir rahim shine aka sa aya ta farko. Shine aya ta farko duk Qur'anin da ka ɗauko zaka gani gashi nan. An fahimta? To a ƙarƙashin wannan, inda wannan ruwayan za ka yi sallah, to kada ka je wani lokacin misali ka ji wani ya bayyana bismillah misali ka ce abin nan an kawo wani abin nan ba. A addinance shine daidai. In dai da wannan ruwayan za ka ba da sallah, to in ka bayyana Bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin ba laifi ba ne, shine ma aka fi so inda wannan ruwayan ne. To amma kun ga wannan Qur'ani gashi shi ruwayatu Khalaf an Hamza ne, ruwayatu Khalaf ne wannan, ruwayatu Khalaf ne gashi ba Hafsu ba ne. To shi kuma yanzu misali wannan in za ka yi karatu misali da shi a yanzu, to akwai abubuwa misali da yawa waɗanda za ka ga misali abu yanzu inda zan yi muku karatu da wannan a yanzu, wani zai ce ma ba Qur'ani nake karantawa, kuma duka Qur'ani daidai yake da wannan ɗin, duka daidai suke. Yanzu kun ga wannan yanzu wanda na ɗauko wannan shi kuma gashi a yanzu kuna kallo warshu ne, amma sai aka buga shi misali da irin wannan rubutun da abin misali warshu ne gashi. To in za ka yi yanzu sallah da wannan ruwayan ko kuma kira'an ko da wannan kira'an, to shi ba za ka bayyana bismillah ba, sai dai ka yi ta, za ka yi da du'a'ul istifta, addu'an da ake yi na buɗe sallah, da isti'aza a'udhu billahi minash shaitanir rajim misali, da kuma bismillah din duka za ka haɗa su ka yi su a sirce, sannan sai ka fara bayyana karatun Fatiha a bayyane. Mun gane? Wannan shine. Muna fatan Allah ya samu dace. Wannan gaban tana neman ɗan bayani ne, shi yasa kuka na ɗauko Qur'anan misali na nuna ma jama'a misali abun nan gashi nan. Allah shi ƙara taimakon mu. Yana daga cikin abin da muke alfahari zuwan mu Sudan da shi misali, mun je wayannan Qur'anan gabaki ɗaya duka qira'atu sab'a mutawatira, ina da ruwayoyi guda 14 duka ina da ijaza, ina da chance can ake cewa ko menene abin da misali daga malaman da suka koyar da ni har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wane yayi karatun Qur'ani kaza daga wane zuwa wane zuwa wane zuwa wane zuwa wane, kuma duka Qur'anan ina da su a yanzu haka, dukkan su ina da shi. To yana daga cikin abin da muke jin daɗi fitan da Allah ya abin daga cikin karuwan da muka je muka yi kenan. Muna fatan Allah ya sa mu dace, abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka kuskure Allah ya gafarta mana. Allah kuma ya karɓi ibadunmu, Allah ya raba mu aikin da nashi na duniya da lahira. Min salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Ya Allah muna roƙonka ya Allah, muna tasale ka salatin da muka ma annabinka ya Allah. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah muna roƙonka Allah ka sauƙaƙe mana tsananin rayuwa ya Allah, ka sauƙaƙe mana tsananin rayuwa na duniya da lahira ya Allah, ka sauƙaƙe mana tsananin rayuwa na duniya da lahira ya Allah. Ya Allah kada ka kama mu da abin da wawaye daga cikin mu suke aikatawa ya Allah. Allah ka raba mu aikin da nashi na duniya da lahira. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ya Allah musulman mu maza da mata manya da ƙanana waɗanda suke da buƙatu na alkhairi ya Allah ka biya ma kowa buƙatar shi ya Allah. Allah ka biya ma kowa buƙatar shi ya Allah. Ya Allah waɗanda suke jin tsoron wani abu ya Allah, Allah ka kare kowa ya Allah da kuduranka da girmanka ya Allah, da albarkacin sunayenka kyawawa ya Allah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.